Menene ƙarancin kwanakin da mace take tana al'ada? Me ƙarancin kwanakin da mace take tana yin al'ada? Wata za ki ga takan yi kwana 3, wata ta yi 5, wata ta yi 7, wata ta yi 10, wata ta yi kaza. Ya danganta daga mace zuwa mace. Kowace da mace da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mata yadda za ta ringa yin al'adarta. Idan ya kasance mace ta fara al'ada, kwana nawa ne mafi yawancin da za ta yi a cikin yin al'adarta? Wanda wannan an samu saɓani na malamai akan cewa mace kwana nawa za ta yi tana al'ada. Wasu daga cikin malamai suka ce ko da yanzu nan jini ya ɗigar wa mace sai ya ɗauke take, ta yi al'ada ta kuma gama, kenan ba shi da ƙarancinsa. Mafi ƙarancinsa kawai in ya ɗauke, ko da ɗiga ɗaya ɗig sai ya ɗauke bai ƙara ɗiga ba, yanzu za ta yi mai? Za ta yi wanka kuma za ta ci gaba da yin sallah. Me yasa? Saboda ya ɗauke, kenan ba shi da ƙaranci. Wasu daga cikin malamai sun kawo maganganu na ƙarancinsa, cewa yana da ƙaranci, yana da lokacin da yake shine mafi ƙarancinsa. To amma malaman ma da suka ce yana da ƙaranci sun ce wannan ƙarancin nasa bai shafi wurin idda ba, kuma wannan ƙarancin nasa bai shafi tsarkin mahaifa ba, istibra'i. Wasu daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i ya ce mafi ƙarancin jinin al'ada shine yawmun wa laila, dare ɗaya da wuni ɗaya. Gurin Imam Shafi'i dare sai mace ta yi dare da wuni shine ta yi al'ada. Kinan inda jini zai ɗiga dufa'atan wahida, wannan ba al'ada ba ce. Abu Hanifa yana ganin cewa mafi ƙarancin al'ada kwana 3 ne. Kinan a gurin Abu Hanifa idan mace ta yi al'ada jini ya fita ƙasa da wannan kwanakin kwana ɗaya, a gurinsa ba al'ada ba ce. Mafi ƙaranci sai ya ɗau kwana 3 yana zuwa shi ne ta yi al'ada. Amma a mazhabar Malikiya suna ganin cewa al'ada wani abu ne da jini zai fita ko da lokaci ɗaya duf'atan wahida ya fita ya ɗauke, al'ada ta yi, sai ta yi wanka, kuma sai ta yi wanka da ta ci gaba da yin ibada. Kina akwai bambanci ko in ce saɓani gurin malamanmu a mafi ƙarancin yin jinin al'ada. Sannan sun yi saɓani a gurin mafiya yawa ma, mafiya yawan al'ada nan ma sun yi saɓani. Amma mu koma baya cewa mafi ƙarancin al'ada, mafi ƙarancinsa shine maganar da mazhabar Malikiya suka yi. Me yasa? Mace ce yanzu ta zo ta fitar da jini irin sifofin da aka faɗa haka ya haka duka ya zo mata, amma bai fi awa ɗaya biyu ba yana zuba sai ya ɗauke kuma ya daina zuba, babu alamar shi. Gashi baƙi, gashi mai kauri, gashi da wari. Za mu ce ba al'ada ta yi ba? La, al'ada ta yi, al'ada ta yi. Don kada wata ta ce to malamai sun yi saɓani, wasu sun ce ba shi da ƙaranci, wasu sun ce kwana ɗaya da wuni ɗaya, wasu sun ce kwana 3. To yanzu ya zan yi? Yadda zaki matsalarki mai sauƙi ce, ba shi da mafi ƙaranci. Sannan kuma sifofin shi da muka bayar sai ki riƙa bibiyar su, in kin gansu ko da awa ɗaya biyu uku yayi yana zuba, kin san cewa wannan jini ne na al'ada. Amma in ki gama zuba zaki wanka kuma zaki sallah. To matar da ta yi jinin, muƙaddara bayan rana ta bar tsakiyar sama sai ta fara jinin, bayan awa ɗaya sai ya ɗauke, za ta yi sallah azhar ko ba za ta yi ba?
Tambayar ku nake, matar da ta yi jini bayan azahar ta yi, rana ta bar tsakiyar sama, ta ga jini ya zo mata, ko kuma ki ce kafin rana ta bar tsakiyar sama, ƙarfe 11 sai jini ya zo mata, ta gan shi baki mai kauri kuma da warinsa. Ƙarfe wajen 2:30 sai ya ɗauke. Za ta yi sallah azhar? Za ta yi sallah azhar. Sallah azhar ta haukanta. Malamai sun yi saɓani a mafi yawan al'ada, kamar yadda suka yi saɓani a mafi ƙarancin al'ada.